Ki haƙuri.
Yauwa, abu na biyu kuma, kin taɓa aure?
A'a. Me kuma alakar ta taɓa aure da aikin da ta yi a gidan nan?
Dan Allah ka bar nan tambayi yarinyar nan. So nake in san ta ta san ni, ya zan yi in zauna da ita ban san wace ce ita ba. Kina da samari?
Wai ni wannan tambayar da kike mata yana da alaka da aikin da ta zo yi gidan nan ne?
Wai ya menene yake faruwa dan girman Allah? Yarinyar nan bayani ne, tambayoyi nake mata. So nake mu fahimci juna da ta za ina ɗauko ta muna magana kuma kana ta katse ni dan girman Allah.
Gaskiya ne. Ci gaba.
Samarin ki nawa?
Ni ba gaskiya wa'annan questions ɗin da are irrelevant da abin da kika kawo yarinyar nan. Ni wai mai amfani na nan ba ca kika yi in zo mai interview ɗinta tare ba? Wannan ba abin da ya dace ki daga tambayar ta ba ne dan Allah. Dare yayi, idan ba ki da abin da ki tambaye ta ki bayani ce ta kwanta dan Allah.
Amfanin zaman ka shine ka gani ta yi ko bata yi ba. Amma duk wasu ka'idoji kuma ai ni zan kafa mata saboda ni ce nake tare da ita. Kai ba sai ka fita office ba, sai ka je ka dawo da kasuwa ba ne ba, me haɗin ka da ita? Kin san me yasa na miki maganar samari, Harira? Ba na son tara samari a ƙofar gidana. Ban san in ji labarin samari a ƙofar gidan nan. Kar ki kawo min samari cikin ƙofar gidana, ko da wasa ba na son in ji labari. Ki bari in kin koma ƙauyen ku ki je ki samarin ki, amma ba a nan garin ba. Sannan ba na son ɗauke-ɗauke. Ba wai ɗauke-ɗauke kaɗai na sata ba. Duk me ke gani a cikin gidan nan, idan lemo ne a fridge ba ruwanki da shi. Idan ne niya da kaina zan ɗauka in baki. Kar ki ɗaukan min abu ki ci ban baki ba. A kicin ba ruwanki da naman miya. In ne niya zan saka miki. Miya ta ko lalacewa za ta yi, naman ko me zai yi, kar ki ɗaukan min. Ki tsaya iya matsayinki, ni da ke mi zaman lafiya. In kin kiyaye za mu zaman lafiya ni da ke. In bai kiyaye ba kuma in tattara in maida ki garin ku.
Na gode.
Ki je. Ki rufo min ƙofa in kin fita. Gaskiya abin da kan ban ji daɗi ba. Yar aiki ce fa a gabana. Amma dan Allah ina magana da ita kana sakan baki sai ka tsaye kake salon kasa yarinyar tare na ni. Na da matsala.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure.
Gaskiya ya kana da matsala wallahi tallahi. Matsala ba ɗan ƙarama ba ma. A gaban yarinya ka samu sai dakatar da ni kake yi a ɗaya ba daidai ba ne ba. Kawai ka zo a gaban yarinya kana so ka sa yarinya ta rena ni.
To me nake Me nake yi?
Ya za ka ce me kake yi? Kai baka san komai akan yar aiki ba. Ni ce na ɗauko yarinyar nan, ni na san me aiki a gida, ni zan gaya mata me za ta yi, amma sai ka tsaye ni kake yi a gabanta. Ni ce fa na ɗauko ta.
To amma yanzu me laifina a matsayina na mutumin da ke kirawo in zo mu yi interview tare? If I'm not important da baki ɗauko ni kin ce na je na zauna ba. Sai ku yi abin ku gama.
Ba haka ba ne ba, respect na baka daidai gwargwado. Ba zai yi kawai a wayi gari ka ga yar aiki a cikin gidanka ba. Mu je at least kai mata introducing din ka, ita ma in introducing ɗinta zuwa wurinka, amma shikenan kawai sai kawai ka dinga katse ni a gabanta ka sa yarinya ta rena ni.
Me reni? Me reni? Me abin reni a nan? What's so special akan abin reni?
In ba dama kina da wani abu gilli a zuciyarki ba, ke san ki wani abu ko saboda ki wulaƙanta ni ma.
A'a, dama ina da abu a zuciyata. Haka kai mun wancan karan kan mai gadin ka. A gaban ka ya gaya mun magana. Baka ce komai ba, sannan yanzu kana ƙare min a gurin gaban a gaban yar aiki. Ni kawai burin ka wulaƙanta ni a gaban
Kamar yayin wulaƙanta ki?
To wai in ba wulakanci ba ne wannan, a gaban mu, a gaban suka dinga nuna bani da muhimmanci. Yarinyar nan ina mata magana kana kakkatsewa, kana ba haka ba ne ba. Dan na tambaye ta ma ina so in san tana da samari ko ba ta da samari, ai ba laifi ba ne ba.
To ai ko ce min kika yi in je mai interview yarinyar nan. Kuma yanzu saboda Allah, budurwa kaman wannan ki riga mata maganan wai tana da saurayi, ta taba aure, ta yi waye. Wannan yana da alaka ne da abin da kika ɗauko ta ki? Interview ne zaki min kaza, zaki min kaza, zaki kaza. Me ne wani maganar ɗauko rayuwarta na baya da baki sani ba? Ke da kika tafi wajen ɗauka kun haka aka miki interview?
A'a, ya za a min wannan, ya ma za a tambaye ni abin da ya kamata haka?
To
Personal life ɗina da dan me za a tambaye ni?
Ita ma personal life ɗinta ne.
A'a.
Kin ɗauko ta aiki, sai ki ce wannan yarinyar budurwan wani ba zai ganta ce yana son ta zai aure ta ba, sai ta zama a haka.
Ka san yaran yanzu kuwa, aiki fa na ɗauko ta, ba ka tara min samari a ƙofar gida ba.
Ni ita ma personal life ɗinta ne. Sai ki batta. Ban ce ta tara samari ba, amma sai ta fita kin aike ta, sai Allah ya kadarta mijinta a area nan ki ko a garin nan. Shikenan sai mu ce ba za ta yi aure ba saboda ta nemi mana aiki. Mu ba abin alfaharin mu ba ne a ce mun aurar da wannan yarinya ma ta zo gaban mu. Why kike ɗaukan wayannan abubuwa, kike ɗauka abin nan too serious? Kuma ni ba shugaban ki ba ne, ina magana a gaban ta din, you keep on talking, kina blocking ina nima.
To ai shi yasa ban jin daɗi yanda kake nuna cewa kai ne boss, kai ne oga, komai akai kai ne boss, kai ne oga. Alhalin ba haka ba ne, auren nan fa gaba ɗaya 50-50 ne fa.
A'a, there is nothing like 50-50 a aure. Ya kamata ki gane haka. Da na tashi zuwa biyan sadaki, ni na kai sadakin ki, ba ke kika biya sadaki na ba. First, secondly, da a wajen ɗaurin auren cewa aka yi da tarbiyyar ki da cinki da shanki da suturarki ya tashi daga kan iyayenki ya dawo kaina. A wannan gurin a ce an cire 50%, remaining 80 ko 20% da ya rage a cikin 100 shine Ubangiji ka cokal cewa i ki bi ni ki samu aljanna. In ba ki bi ni ba, ba za ki samu aljanna ba. Shikenan, kuma ba other way round ba ne sai ki riga cewa wai ni na fa mamakin ki. Look, Humair, na fa fara ganin wato kina ƙoƙarin ki riga ɗaukan irin layin nan na matan nan feminist ɗin nan da suke magana akan sai an yi equal share. There is nothing like equal a musulunci. Let me be sincere with you. A daina yaudarar ku. Darajar da Allah ya muku a matsayin na mata babba ne, yana da yawa. Haka zalika darajar da Allah ya wa namiji yana da yawa. Kuma Allah ya raba komai. So you should not be talking to me anyhow. Ni mijinki ne. At least you should respect me when I'm talking.
Continue. Ba fa haka ba ne ba, yarinyar nan ni fa na ɗauko ta, kuma kar ka manta ni zan biya ta.
Okay.
Yes. Dan haka ina da damar in yi ko me ma.
To amma ai responsibility ki ne, dan ke biyan ta doesn't mean I'm not leading her a gidan nan. Ke ba karkashi na kike ba? Abin da ke ƙarƙashin ki a ƙasa na yake. In na ki ba daidai ba, I should not let you know. Ba. Ke kullum you keep on talking to me anyhow. Duk sanda aka dawo na fahimci yanzu da na yi miki magana you are just challenging me. Da na yi miki magana you are telling me ni ban isa ba. Dala ni ba na son wannan abu. Zan je in canja. Kawai I have to do what is right. Gidana ne.
Eh, ni ma kuma kawai ka daina dakatar da ni idan ina magana. Duk wanda ka gidan nan sai ka nuna masa ba ni da muhimmanci.
Yanzu dai kwanan nan na fahimce ki, ke in ina magana sai dai ki riga magana kina challenging ɗina ko? This is what you choose wa rayuwarki. Continue. Mala'iku na jiran ki.
Sai wa'azi, sai ka ce jikan malam.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Lafiya ƙalau.
Na kwana.
Lafiya ƙalau.
Ta ce za a dafa maka chips da kwai.
Ok, to, amma ba ni da buƙatar chips da ƙwan nan. Abinda za a yi kawai ki ɗaura shayi ki kawo min yanzu.
Shikenan abin da za a. To zan iya shiga in gyara ɗakin?
Za ki iya kafin na ƙarasa ki kawo min shayi. Kafin ƙarasa shayi ne ki
Bari in je.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Sannu da zuwa, ina wuni?
Lafiya ƙalau, sannin ki da ya aiki.
Alhamdulillah.
Ya gida kuma?
Lafiya.
To masha Allah. Ta dawo kuwa?
Eh, bata dawo ba.
Bata dawo ba. Ƙarfe nawa? This is 7 o'clock. Allah ya kyauta. Me kuka dafa ne?
Bata ce a dafa komai ba.
Bata ce a dafa komai ba.
Eh.
Ke kuma sai kika zauna haka kurum kuma babu abin da kika dafa ba, ki dan yi tunani, ki tunanin ke wani irin hikima zaki iya yi ba in aka zo a samu abinci a gida.
Sai a dafa yanzu idan kana so.
To, gaskiya ni abin da nake so yanzu tuwo, kuma zai ɗau lokaci ko?
A'a, ba zai ɗauka ba tunda a gas ne.
Kin tabbata ba zan zo ina ta zaman jira ba?
Ba zai jima ba insha Allah.
Ba zai jima ba?
Ba zai daɗe ba.
To in dai ba zai daɗe ba, da Allah ki dafa, na fi son ci tuwo haka. Allah ya kyauta.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure.
Yawwa, wai. Bismillah. Yawwa. Bismillah. Bismillah. To alhamdulillah. Ah, Allah na gode ma. Harira, Harira. A'a. Ke kika yi miyan nan da kanki? Dago kanki mana, ana miki magana kin sunkuyi da kai. Nace ke kika yi miyan nan da kanki?
Eh, ni ne.
Allah. A'a. To kin taɓa aiki a gidan dafa abinci ne, restaurant?
A'a.
To yana kika koyi wannan abinci miya mai daɗin gaske haka?
A wurin babata na koya.
Allah. To ba ashe ku ne wadda ake cewa 'yan baiwa, waɗanda Wannan kuke koyon girki daga hannu ne naku, ba daga iyawa ba, ba koya kuke ba. Zo ki kwashe wa'annan abubuwan, na gama.
Shikenan, bayan wannan ba wani abu za a kawo maka?
Ah, ni yanzu ai na ci na ƙoshi na, sai kuma salatin annabi.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Sai haƙuri Gali, ai idan za ka lura shi hali ai jini yake bi. Duk abin da yake faruwa ko abin da muke gani yanzu mu ɗauke shi muƙaddari ne daga Ubangiji. Kuma ai daga zuwan mahaifiyar yarinyar nan na fahimci ashe shi hali jini yake bi. Idan aka duba tarbiyyan 'yan ɗakin ku da irin yanayin yadda goggo ta yi ƙoƙari ta ba su tarbiyya, ai kaga ita wannan yarinyar saukar da ita aka yi.
Haka ne. Wato Suleiman, ka yi haƙuri. Gaskiya da na san wannan al'amarin zai kai ga haka, da kwata-kwata ban tsoma kaina a ciki ba, har ta kai ga haka.
A'a, gaskiya Gali, in kai haka ni baka kyautata ba. Tunda ni ba ƙorafi ne na ce maka kai ne ka bani matsala ba. Duba da kai alkhairi ka buƙata, wannan yarinyar nema mata guri kai inda za ta zauna ta ji daɗin rayuwarta, ka nema mata mutunci da ta zauna ta yi ta yawo a titi. Ni ma kuma ka duba irin tarbiyyar da goggo ta bawa yarinyar nan ne yasa ka haɗa mu. Saboda haka kai baka cutar da kowa ba a cikin mu. Kai abin arziki kai, mahaifiyarta ce yanzu take son ta zo ta warware matsalolin, kuma ma ai sai mu yi haƙuri. Eh, dama matsalolin nan akan maganar aiki ne, yanzu na yarda ta yi aikin. Amma abin da ban yarda da shi ba shine yanzu kar ta riga ɗauko matsalolin aikinta ta riga cewa lalle kuma zai shafi harkokinta da ya kamata ta yi na cikin gida. A nan muka fara samun matsala. Ina son ka sani na san ba za ka taɓa ɗauko abin da zai cutar da ni ba, kuma yarinyar nan da farko ai ana zaune da ita rimi rimi, yanzu ne aka samu matsala. Sai a ce abin da aka yi na alheri na baya sai a ce ana sane ko wannan aka yi.
Haka. To ban ita taka ba Suleiman, amma magana ta gaskiya ni yanzu na yadda da wannan magana da ka faɗa. Amma maganar sake tsoma baki ko saka hannuna a cikin al'amuran ‘'ya'yanta da ita kanta, zan saɓule hannuna gaba ɗaya in zuba musu.
A haba Gadi, kai ma ai ka san haka ba daidai ba ne. Yarinyar nan ai a matsayin kanwa kuma kai ne uba yanzu a gurinta. Dole sai an yi haƙuri, ka bar maganar mahaifiyarta ɗin nan.
Suleiman.
Na'am.
Abin da baka sani ba, matan nan ba ta da kirki ko kaɗan. Inda zan tsaya in faifaye ma irin artabin da suka sha da mahaifina, da kare ba ya ci ba. To amma dai kawai wani lokacin ni ba na kallon wannan saboda yarta da take hannun mahaifiyarmu. Kawai ta taso saboda laifin wani ba zai shafi wani ba.
Gaskiya.
To amma tunda ta nuna cewar ita ta fi ni fawa a kanta, ta fi ni ƙarfi a kanta. Don haka ina ganin kai matarka ce. Duk wani hukunci da kaga ya dace ka yanke shi ne kawai.
Ai bari ma ka ji. Ai ni gwara ma da ta samu yar aiki. Ko ka san wannan yarinyar da kake kallo a Gali, billahi azimu iya abinci yadda ka san tsohuwa. Yarinya in ta dafa maka tuwo yadda ka san inna ce ta dafa mu. Haka nake ji?
Yawwa, inda nake so a zo kenan. Na je gida na samu gwaggo. Take ce min Humaira ta zo tana magana cewar a kawo mata yar aiki, ita kuma ta samo mata yar aiki. Na ce to wai ke menene naki? Ni sai kin tsoma kanki a cikin al'amarin matan nan. Kin san fa matan nan ba ta da kirki. Lokacin baba ma kin san irin artabin da faskai da baba. Ke ma kanki dai kaɗan take raga miki. Me naki a ciki?
Da yadda na mun zauna mun shawara da kuma yadda nace ta nemo mai aiki in zai kawo matsala. Saboda haka dan goggo ta shiga, ya kake son goggo ta yi? Ita fito ta samu goggo ta ce ta taimaka mata. Kuma har yanzu fa Humaira a matsayin uwa take ganin goggo, goggo ma a matsayin ya take ganin ta. Duk wannan abin da mahaifiyarta take zuwa ta yi, ta taɓa rayuwa da mahaifiyarta ne, duk goggo ta yi wannan.
Ni ma da ne mata wannan magana bata goyi da bayana ba, nema ma ta yi min faɗa akan.
To ka gani, kawai ka ƙyale tun da dai da amincewa na a kawo. Wallahi yarinyar nan in ka ji girki a gurinta Billahi lazimu sai kai mamaki. Girki har nan.
To ai sun horu saboda kaga yar kanwar gwaggo ce fa yarinya.
To ka gani? Yar gida ce ma shi.
Yi mana. To ai ka san tunda su suna karkara kuma ka san yanayin yanda abubuwa su.
Gaskiya ne.
To kawai ta je dai ta ɗauko yarinyar. Na ce to yanzu saboda Allah dai yanzu ta ce dai ni dai in ba wannan magana kawai. Kawai ita ta riga ta yanke hukunci.
Shikenan yarinya dai gashi tunda na ma ji yanzu yar gurgurgu ce kaga dole in mata riko mai kyau. A to ai kanwata ce ita To ka gani dole mata riko da kyau.
Duk ƙannena ne.
Yanzu abin da za a yi yarinya dai tunda ta zo kuma tana da hankali za a ga yadda za a yi ta dama ita ke biyan ta albashi. Amma ni yanzu zan duba kuma ni ta wani hanyar zan shigo na kyautatawa in kyautatawa yarinya.
Ba komai. Allah ya je ya kyauta.
Bari in tafi. Ba matsala eh yamma na gode sosai.
To shikenan.
Allah ya saka da alheri. Na gode ba sai dai a yi haƙuri ba.
Ba komai.
Insha Allah.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Wa alaikum salam. Yawwa, Harira, Hashem ya sauka kenan. To yayi madalla. Harira zo. Zauna yawwa. Kin san Hausa suka ce wa yaba kyauta tukwici ko? To na fahimci kamar baki da waya. Haka ne? To bai kamata ba. Bai kamata a ce baki da waya ba. Yanzu wannan zamani in baka da waya kuma me ya rage ai sai ka zama kamar macece. Saboda haka na siyo miki waya gashi nan. Eh idan kika gama aikin ki sai ki zo ki ɗauka ki amfani da shi. Na sa miki sim ɗin a cikin wayan already tun a wajen masu siya. Fahimta? To in kin gama aikin ki sai ki zo ki ɗauka ko?
Harira, me kike a nan wajen?
Aiki ne.
Shayi ta dafa min.
Ka ce shayi ta dafa maka, kin ce mun aiki kike, wanne ake yi a ciki?
Na tarar da ita tana aiki na ce ta dafa min shayi.
Ok, aiki kike a falo? Ba na miki wani cewa in dai mijina yana falo kar ki zo falo ba?
Ni na zo na tarar da tana aiki na ce mata ta bar shi ta je ta dafa min shayi. Ni na ce mata ta yi aiki.
Kai ka gaya mata ni kuma doka na kafa a cikin gida. In dai kana falo kar ta zauna min a falo, kar ta yi aiki a falo doka ce kuma dole ki bi ta. Na gaya miki kar ki ƙara tsayawa a falo, kar ki sake ki tsaya a falo in dai mijina yana falo. Ba ki da abin yi ne a cikin ɗaki?
Na ɗora abinci.
Ji da Allah ki mun guri, je ki gurin abincin ki. Wai yanzu dan Allah ya baka ji kunya ba kana zaune a falon na yarinya tana goge-goge tana zagaye-zagaye a gaban ka kuma kana kallon ta baka hana ta ba?
Ni abin da na kasa ganewa tun ɗazu kike ta maimaitawa shine nake ganin ta kamar yaya. Kin zo kin tarar da idona yana kan wani abu ko tana kallon ta? Ko kawai zargin ki ne da abin da yake yawo a zuciyanki kike tunanin ina kallon yarinyar nan. Me ya zan kalli yar aikin gidana? Yarinyar nan fa shigowa ne yanzu na tarar da tana aikin goge-goge ce ta je ta dafa shayi. Ta je ta daho min shayi ta dawo. Na ce ta ci gaba da aikinta kada dare ya yi mata tana aiki.
Kawai sai ka zauna a falo? Yarinya tana ta juye-juye ta zagaya nan ta je nan kawai tana to doka ta ce. Kar ta sake ta tsaya min a falo abin da na gaya mata kenan. Kuma gaskiya ba za ka karya min doka ba. Kar ka ƙara sa ta maka komai in dai bana nan.
Shi kenan daga shigowarki babu sallama babu gaisuwa babu ya wuni a gida kawai kin hau masifa ta inda ke shiga ba ta nan ke fitowa ba. In kin san kina zargi zaki zarge ta me yasa zaki kawo cikin gidan mutum ta aiki in the first place?
Ni nake biyan ta kuma ni na kafa doka kuma dole abu doka ta.
Okay, dokar ki ko?
Eh.
Saboda ke ni ba shugaban ki ba ne ba ni ba ina gaba da ke ba. Ba za ki aje doka na canza shi ba? Ko me yake nufi?
Ni da yanzu abun magana ta dan Allah ba ta haɗa faɗa ba. Ban zancen ta. Waya ka siya?
Ni ba ni na siya waya ba ni ma nan na gan shi.
Kamar ya an gan shi.
Ina nufin a nan daga wayan nan. Mu biyu ne a gidan nan. Ki kira wayar ɗakin ki tambaye ta mana.
Wai kana sorry, Harira kake nufi?
Harira mana ki kira ta ki tambaye ta. Ta kila ta siya wayar. A
Harira!
Harira! A ina kika samu waya? Harira, wannan wayar waye? Magana nake kin mun shiru, wayar waye wannan? Magana nake kamar kurma. A ina kika samu waya?
Yayana ne ya bani.
Yayanki? Kina da yayan da zai iya siyan wannan wayar?
Wannan facin fuska ne, ta ce wanta ya siya mata. An ko a musulunci an ce kar ka yawaita bincike. Ki ɗauki wayan nan ki bata tunda ta faɗa haka ma.
Masoyi, ai dole in yi mamaki. Yanzu Harira tana da yaya a Lagos wanda zai iya sai mata wannan wayar ya bar ta take aiki a gidan mutane? Sannan ka ce ka in yi tambaya?
To an ce kada ka bincike abu. Tunda ta ce miki wanta ne turo, ki ɗauki wayar ta ki bata abinta ta kama gaban ta tafi. Ni ban ga wani abin da zai jawo wannan maganar ba.
To ni dai waya ta hana ki aikin gida. Dan na fuskanci duk wannan akwai su chatin su waye. Kar waya ta hana ki aikin gida na. Shine matsala ta.
Allah.
Shine damuwa ta, ni ba wayar ta ba ungo. Ba ita ce matsala ta ba. Kuma dai me zan sani daga baya.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.